Jiya duka mu mun ji dai abin da ya faru na shugaban ƙasan America. Dama abin da ya taɓa yi a baya ne, kuma mun san abin da suke so, ba wani ɓoyayyen abu ba ne. Ajanda ce ta ana so a yaƙi al'umman musulmin Najeriya. To kuma hanyar da ake bi kullum dama cikin irin wannan shine a ƙirƙiri ƙarya mare asali a jingina wa al'umma, kuma a yi capitalizing akan wannan ƙaryan a dage. Mun ga dai yanda aka gama da Iraki akan ƙarya, ƙaryan mallakan nukiliya. Sai da aka gama yaƙin, aka ƙarar da ita, aka ruguza ta gaba ɗaya, aka kashe adadi mara iyaka, aka rusa tattalin arziki, aka ƙarar da ita, sannan aka dawo aka ce kai, an gane ashe an yi kuskure, ashe ba nukiliya ko. To kullum abin da ake yi kenan. To wannan abin kar mu ɗauke shi ƙaramin magana, wallahi kar mu ɗauke sa ƙaramin magana, amma Allah ya fi su, Allah ya fi su. Irin wannan ƙaryar ce yanzu ita ma ake yi saboda a kafa kai akan musulmin Najeriya, ya zama kar a bar mu kafan mu a miƙe. Kuma mutanen nan duk yanzu misali za ka iya cewa ai wannan kawai kila kawai magana ce. To amma maganan nan fa kar ka manta an taɓa yin ta a baya, aka dawo yanzu ya ƙara, duk da an tabbatar mashi a lokacin cewa da'awan shi kuskure ne, amma yanzu ya ƙara dawowa kuma ya ƙara dawo da maganar. To ka san da abin da ake nufi. Kuma duk abin da ka gani, duk ƙasashe su Libyan nan da aka karya, aka kama shugaban ƙasarsu, aka mai da su shekara 100 baya ko 50, aka yi masu abin da aka yi, ba da magana ne fa. Dukanmu muna da bidiyon su bakan firan shugaban Amerika da Ingila, kowa ya gani da Jazira ta ɗauko, suna fira a wajen dinner. Ba su sani ba ashe an ɗauke maganar tasu ko. Wannan maganar ce fa, daga magana ne abin da ya faru ya faru a Libya, ta sami kanta a halin da take ciki yanzu. Sura kar mu ɗauka wasa. Wallahi mu yi wa ƙasar mu addu'a ƙwarai da gaske, Allah ya tabbatar da zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya karya ƙudurin waɗannan munanan ƙudurinsu akan musulunci da musulmai da wannan ƙasan. Kar mu wasa da addu'a. Yawancin mu saboda lalacewa, ƙarshen lalacewa, addu'a ga ƙasa ma muna jira a ba mu kuɗi sannan mu yi wa ƙasar mu addu'a. In an ce ka yi wa ƙasa addu'a, za kana jira a kawo maka kuɗi sannan ka yi wa ƙasanka addu'a. Kamar fa yanzu ɗanka ne da ka haifa, ka ce kana jira a biya ka sannan ka yi wa ɗanka addu'a. Ƙasan nan fa zaman lafiyanta da kwanciyar hankalinta shine rayuwanka kai. Kuma duk yadda muke raina waɗannan abubuwan, wallahi ba abin rainawa ba ne. Don haka don Allah mu tashi da addu'a da gaske, yanda ake raba adadin nan a raba, a ta addu'a, Allah Ubangiji ya kawo mana, ya magance mana wannan makircin. Abu na biyu, wannan shi ma dalili ne da zai sa al'umman musulmi ta ƙara gane wajabcin ɗinkewanta, mu ƙara gane ƙananan saɓani na tsakaninmu da matsalolin da muke ƙirƙira tsakaninmu taƙi, don mafi girman dalilin da yake sa maƙiyi ya nasara a kanka shine shagalanka da junanka. Shine shagalanka da junanka, ka bar manyan ƙabaya ka shagala da ƙanana. To wannan dalilin shine mafi girman abin da zai sa wani na waje ya zo ya hau kanka ya ƙarasar da kai. Saboda haka wannan ma dalili ne da zai sa al'umman musulmi a ƙasar nan mu ƙara gane wajabcin ɗinkewanmu da ƙyala ƙananan saɓani da shagala da maslaha mai girma ta al'umma. Kada mu yadda a ja mu cikin rikici, kada mu yadda. Duk yadda za mu yi mu guje wa rikici, don yanzu ba wai za a sana'anta, don in suna son wannan da'awin nasu su sami yadda za su gaskata shi, za su ƙirƙiri ma 'yan kishin musuluncin ƙarya, za su sana'anta Matthew da Jacob da Joseph, su mai da su Babangida da Salisu da Rabi'u, su sa masu rigan musulunci don su je su ɓata sunan musulunci. Sannan kuma za a yi amfani da wawayen musulmai kuma har yanzu.
Za a haɗa da su don a tada tuka ci gaba da tada tarzoma da fitina domin su sami abin da za su gaskata wannan da'awar tasu ta ƙarya. To dole malamai da iyaye su ƙara ƙoƙari wajen jan hankalin almajirai da 'ya'ya su nisanci ƙwarai yarda shiga cikin duk wani abu na rikicin addini tsakanin musulmai da abokan zamansu a wannan ɓangaren na ƙasanmu.